Yana son da nake muke karatu. To shi kenan. Kaila sai. أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Talata, a daren Litinin, afwan, Lahadi daren Litinin, 12 da watan Jumadal Ula, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 26 da wata na 12, wata na 11, shekara 2023 miladiya. Annabin Allah Nabi Isa na mare idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Iziya da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin na Annur da yake wannan unguwa ta Maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 29 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa. Muna roƙo da Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya ba mu ikon tabbaka abin da muke karantarwa, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya tsare mu ya kare mu. A satin da gabata mun kai ƙarshen bayanin babin zakka, haka ne? Wanda kusan sati 4 muna bayani. To ina fata abinda aka yi na bayani Allah subhanahu wataala ya sanya yayi tasiri a cikin zukatanmu baki ɗaya, kuma wanda Allah ya baiwa abunda ya kai nisabi to ya ji tsoron Allah, shi kuma ya fidda haƙƙin Allah ya baiwa wanda Allah ya ci a ba su. Haka yau za mu tashi babi na huɗu, shine babin azumi. Malam ya kawo mana zancen babin farko akai tsarki, sallah, muka zo zakka, yanzu kuma za mu shiga azumi da ikon Allah subhanahu wataala. Malati albabur rabi' fi sawmi, babi na huɗu da ya zo ya karantar da mu bayanai da kuma hukunce hukuncen azumi. To me ake nihi da azumi jama'a? Shi ne malati wa huwa al-imsaku, ay as-sawmu huwa al-imsaku an shahawatay al-batn wal farj yawman kamilan bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala. Abinda ake nihi da azumi shine al-imsak, kamewa, riƙewa, an shahawatayil batni wal farj, daga shawar ababe guda biyu, shine farji da kuma ciki. Ciki na da shawa, shawarsa lokacin da duk ya ji yuwa a ya ci a sa masa abinci ko haka. Kuma al'auran mutum na da mutum karan kansa na da shawa, wanda yana biyan wannan shawar ta hanyar farjinsa. Ma da ce abin da ake nihi da azumi shine mutum ya kame game da wayannan shawowin guda biyu, na cin abinci da kuma kusantar iyali, a wuni guda kacal, wuni kamil. Wuni aka ce wuni, za mu zo mu ga menene wuni. Bi niyyati taqarrub ila Allah ta'ala, da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba da wata manufa ba sai dan neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Fi ghairi zamanil haid, wannan azumin da za a yi dan Allah to ya zamanto ba cikin lokacin da ake haila, ma'ana mace mai haila ba za ta yi azumi ba, ko da lafiyar talau sai jinin haila ya zo mata ba za ta yi azumi ba. Wan nifas, haka ma jinin biki, idan mace tana da juna biyu ana azumi sai ta haihu, to.
To za ta aje ne game da azumi bayan ta samu dama, sai ta warkar, sai ta ramkar da wato wannan azumi, ta rama wannan azumi. Mun fahimta duk da mun yi maganganu akan kadiyar mace mai ciki da mace mai shayarwa. Maliki cewa wa ayyamil a'yad, da kuma ranakun da ake yin idi. Ranar idi haramun ne ayi azumi, bai halitta ba, annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Ba a yin azumi ranar idi. To idi nawa ke da musulmi? Na'am, idi nawa ke da musulmi? Idi guda biyu, idul adha da idul fitr. Sallar azumi, sallar da ake sallah wanda muke cewa sallah karama, da kuma babbar sallah, sallar layya. Bayan su, in dai musulmi ne kai, baka da wata sallah wadda ba ita ba. Duk wata sallah wadda ba wannan ba yahudanci ce. Duk wata sallah da za a yi fete, in dai ba sallar idul adha bace da kuma idul fitr, to wannan abin yahudanci ne, ba musulunci ba ne. Kun bai kamata mutun ya je yayi wannan sallolin ya sharaka a ciki. Kowace ban fidda maka kowace daga cikin sallolin ba. Balma abin yafi rintsaya ƙwarai, harancin yafi tabbatuwa akan abin da yake na Kirista ne. Mu yanzu ƙasar nan wajibi ne mu da ba kiristoci ba, amma duk wata sallah ta Kirista musulmi na yin ta. Ba wata sallah da Kirista yake fete a wannan ƙasar face musulminta suna yi ba. Idan muka doka 25 December, sallar waye? Eh, sallar Kirista ce, musulmi ba sa fete. Shome efe ne ko? A ran nan gwamnatin Niger ta yarda, kadiba, ta yarda ku zauna gida ka ku yi aiki, amma za a biya ku. Ta yarda ku zauna gida kada ku yi aiki, amma za a biya ku. Mun fahimta? Premier Janvier sallar wace ce? Eh, sallar Kirista. A ranar ana aikin gwamnati a ƙasar nan? Ba a yi. Ita ma an yarda ka zauna ba kai aiki ba, amma za a biya ka. Haka ne? Akwai wata landi da fak ko ta wace ce landi da fak? Ta musulmi ce ko ta Kirista? Ta Kirista ce. Ba haka ba ne? Allah shi yahi mana. Kuma har aka musulmi su kansu suna jin daɗi a wannan ranakun, suna tayan kiristoci farin ciki. To ya ake aka samu a dinga tahiya hutu 31 December da 25 December da kuma Janvier, 1er Janvier? 31 babu aiki, 25 babu aiki, le premier babu aiki. Ba haka ba ne? Yadda abun yake, Malam Jabir, lokacin da tura mulkin mallaka suka zo, su kasan su ne mushannin farin a ƙasan, kuma an ɗauko su daga cikin arnawa aka kawo Kirista suna koyarwa. To dun ya zamanto wannan lokacin yayi ba sa kur, sai su tafi, za su tafi ƙasar su wajen wannan bartayar, dan bartaya ce. To mu ma dai abin ya shahe mu, galgocin ta shahe mu, Allah shi yahe mu. Gaskiya ya kamata a yi lissafi, wannan gwamnatin da ake kyautata mu zato ya kamata yi tunanin wannan abun. Mu ba musulmi ba, kuma mu ba kirista ba, kuma an sanya mu tilasta wa abin da yake yi na kirista. Kaga ya kamata a ce to ba musulmin banza muke ba, musulmi ne wanda suke nagartattu, sun san abin da suke yi. Idan bai kamata a dinga shiga mana da ababe a cikin juna ba. Allah ya datar da mu. Naka ranar sallah ba a azumi. Ko ka doka kaje an ce yau sallah ce, wajibi ne dole ka aji. Walisawmi thalathatu arkan, azumi da rukunne guda uku wanda azumi baya yiwa sai da su. Abu na farin, al-imsaku anil muftirat, shine kamewar dukkanin abun da yake dangin abinci ko na shawa. Kaljima, kamar mutun ya kame game da saduwar iyalinsa da rana, haramun ne tun daga lokacin da ake towa alfijiri na biyu har zawwa kafin faduwar rana, haramun ne. Amma daga faduwar rana zawwa Kafin ketowa alfijiri Allah ya halitta mutum. Uhilla lakum lailatu siyamir rafsu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Mun bai karatun? Masha Allah. Wa ikhrajul mani, da kuma mutun yayi wasan da za ta fitar masa da mani. Idan mutun na azumi haramu ne da ganganci fitarwa kansa da mani. Wal mazi, da kuma ma mazi, abin da mai shahwa sughra ke tayarwa. Wal qai, da dagangancin yin amai. Wa isalil akli wash shurbi aw ghayrihima ila al halqi, da kuma isar da abunci ko abun sha ko wani abu daga cikin wayannan wanda ba su ba ta hanyar al-halq, ta hanyar makoshi, min al-fam ko daga baki, aw al-anfi ko kuma daga hanci, wal uznaini wal ainaini ko kuma ta hanyar idanu da kunne. Duk abin da zai ɗauki nau'i mai suna na abinci wanda za a sanya, abin da zai wuce a makogaranka. Yanzu misali kamar sai a ce ga wani magani na ciyan ido wanda in mutum ya sanya to abin zai kai da makoshinsa, to in yana azumi bai kamata ya sanya ba. Saboda ba a buƙatar abin da zai huce cikin makogaro. Athani, sharadi na biyu, anniyatu, yin niyya, sai ka kudurta cewa zaka yi azumi. Fala yasihu sawmun biduniha, azumi bai inganta sai da ita. Ba a azumi babu niyya, dole sai ka kudurta a zuciya. Fardan aw nafila, wannan da zamanto azumin nafila ne ko na farilla sai ka kwana da niyya. Duk da azumin nafila malamai sun tattauna akai cewa mutum zai iya ma tashi bai kwanda niyya ba kuma ya tashi da shi. Wa yashtaratu fiha an takuna muayyana bi an yanwi ada'a fard Ramadan masalan. Ana so mutum ya ayyana niyyar cewa azumin me kake son kai, azumin me zaka yi. Kamar misali mutum ya kudurta a zuciya cewa yayi niyyar yin azumin watan Ramadan kwana 30 ko 29 dan neman yardan Allah, to za ya furta? A'a, za ka yi ne a zuciya kacal. Mutum ya kudurta wannan a zuciyarsa. Mutabayyina, da mutum zai mubayyitatan, da mutum zai kwana da ita. Ana son ka kwana da niyya, ana son mutum ya kwana. Malamai sun tattauna hukuncin wanda bai san an ga wata ba na Ramadan, sai da ya tashi sai ya ga ya so tuwansa da man shanu da nama, ya fara kai masa kaya, sai ka ce kai wanda baka san yau azumi ake ba. To an gun malamai zai daina cin abinci ne kawai, zai liki, zai tsayar. To wannan azumin na wannan wunin da yayi riƙa ma bakinsa, ya hukuncin sa yake? Sai ya rama ko ba zai rama ba? Malamai su tattauna akai. Wanda wannan muqaddiyar mun taba tattauna ta a wannan masallacin ko ina ganin muhadarar farko gabanin a fara sallah a wannan masallacin. A gare Allah ya dace da mu. Daga fala tasihu naharan, bai inganta a bazawar malikiya mutun ya niyya da rana. Da rana baka yin niyya sai ka kwana da ita. Jazimatan, kuma da mai karkarfafa, ka ƙarfafa niyyar. Fanniyatu mutaraddidatu batila, duk niyyar da ake shakka game da ita, to wataƙila in kwanta azumi, wataƙila in tashi ta azumi, wataƙila ban tashi da shi, to wannan niyyar bata yi ba. So ake ka kwana da niyya jazima ƙarfafa cewa da yaqinin zaka yi. Amma in kana shakku zaka yi ko ba zaka yi ba, to wannan niyyar gun malaman malikiya bata yi ba. Mun bayyana. Faman nawa lailata shakki siyama gadin in kana min ramadana lam yujzihi. Duk wanda yake kwankwanto, to mu dai in an ga wata, to in ba ga wata ba, to wannan niyyar ba ta yi ba, in ji malam. Sai ka kwana da niyya cikakkiya. Ko kuma zai ce wata ila ni in tashi da azumi, wata kila ban tashi, yana shakku. Ce ilsarki na bai dan sauƙi ba, wata kila in yi, wata kila ban yi ba. In ka ma yi, mala ya ce lam yujzi, wannan azumin bai wadatar maka ba, sai ka rama sa. Shine abin da malai yake so ya ce. Al-thalis, abu na uku, da akwai maganganun malamai wanda ba wannan ba. Shar'i na uku shine zamanin sawm, lokacin yin azumin.
Wa huwa min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi ash-shams. Azumi na farawa daga ketowa alfijiri as-sadiq na gaske, domin al-fajr guda biyu ne, akwai al-fajr al-kadhib, akwai al-fajr as-sadiq. Al-fajr as-kadhib shine wanda zaka ga akwai duhu duhu, amma al-fajr as-sadiq ai zaka ga haske ya tako ko hasken alfijiri ya ke ya tako ila ghurubi shamsi, zawwa faduwar rana. Ashe daga lokacin da alfijiri yake to zawwa rana ta faduwar rana, ba zawwa kiran sallah ba, a'a, in rana ta faɗu ko ba a kira sallah ba, kawai ka sha ruwanka kawai malan, ka kai basmala ka ci abincinka. Fi ghairi ayyamil haid, ba cikin kwanakin haila ba, wan nifas da jinin biki, wa yawmil fitr, da kuma ranar da ake sallar azumin karamar sallah, wa yawmin nahar, da kuma ranar babbar sallah idan muke fada, ba a azumi wannan ranakun, ba a azumi ranar sallah karama da kuma ranar babbar sallah. Wal yawmaini ba'dahu, da kuma ba azumi bayan a cikin ayyamut tashriq, ranar ɗaya da sallah babba, ɗaya da sallah babba da biyu da sallah babba, ba a azumi. Li ghairil mutamatti, da wanda baya cikin tamattu'i, wanda baya tamattu'i, ma'ana wanda ya je ya aza a yanda yayi umara sannan kuma yayi aikin haji a lokacin nan. Ko kun fahimta? Tamattu'i shine mutun yayi umara, ya je umara a lokacin da ake aikin haji, ya je umara lokacin aiki, amma kafin a fara aikin haji sai ya je cikin watan da ake aikin haji. Yana zuwa ya je miƙati sai ya ɗauki niyyar yin umara. Idan ya ɗauki niyyar yin umara, a ya zo harami zai yi umararsa ce ba, in ya sauke umara sai ya je ya fida wannan farin kyallan. Ranar 8 da watan Zulhijja sai ya sanya ya daura ya tayi yayi tawa, ya kulla niyyar yin aikin haji, kuma yayi niyyar yin aikin haji, ya sa wannan farin kyallan, ya je tawafi, ya sa yi Safa da Marwa, duk abin da ake yayi, sannan ya huce Mina. Kaga yayi aikin umara kuma ya zo da to shi wannan sai yayi azumi in ya ida daga ranar 1 da sallah, ranar 2 da sallah da yi. Mun fahimta? In ya dawo kuma akwai guda bakwai, ko kuma yayi kafara, daman kafara ce za yi, akwai zai yi hadiya, zai yi fidiya, a sannan kuma akwai kafarar abin da ya aikata na zai azumi. Ina fatar mun fahimta. In ya so ko kuma yayi hadiya. To yanzu mutanen mu hadiya suke yi, suna zan yin hadiya ne. Mun fahimta? Ba su suka yin azumi ba, saboda ai ka san waya gare shi, musamman ma irin azumi a Makka akwai zahi. Aga ne Makka akwai zahi. Sai ma ce faslun yustahabu taqdimul fitr. Game da sunnoni da kuma mustahabban azumi, to ana son mutun ya gabatar da budin baki. Ba a wasa wajen budin baki, ka ta elegance, kana jiran sai an kira sallah kuma rana ta kawai tana faɗuwa. Ba malai ka dinga amfani da kalandire, eh, rana na faɗuwa kare kaza, tana faɗuwa ko ba kira ba, sha kawai inda ta faɗu. Ana gaggawa. Haka maza ce la yazalun nasu bi khairin ma ajalul fitra. Mutane ba za su gushe ba cikin alkhairi ba je su in matuƙa suna gaggawan budin baki. Wa ta'khir suhur, kuma ana son mutum ya jinkirta suhur, kaka tashi kare 1 na daga cikin sahur. Ai abun yayi nisa ko kusan akwai kusan awa 3 gaba. A so ake kana idawa kawai a fijiri ke tuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta da sallarsa da sahurkinsa kamar ka karanta aya 20 ko aya 50. Ba a jima, ba a dokar lokaci. So ake sahur kaɗan jinkirta, gab alfijir da ke to sai kai sahur.
Wa kafin lisani an hazayani wal fahsh, mutun ya guji ya kame harshensa in yana azumi da duk abin da yake na wargi da kuma abin da yake banna, irin giba, gigara, ƙarya, tsegumi, shiga ba a sa ka ba, duk ka bari. In ana azumi ba a so ayi. Wal fuhsh min al kalam ko min al qawli, da kuma maganganun batsa. Kasa akwai wanda ma in yana azumi saboda ga ini ya dan yi mai saurin karewa, sai shige daki ta kulle inda ya ta kallo, kafin ya tashi gaba ɗaya mani ya bata shi ko mazi, bai da azumi. Ko kun fahimta? Ba a san ka kalli alfahasha, sannan kuma ba a san ka faɗi alfahasha, ka kiyaye. Wa tarku siwaki bi ratbi, da kuma barin aswaki da abu mai danyi, a nan akwai magana. Wa tarkul mubalaga fil madmadati wal istinshaq, ko ba a son mutun ya kware wajen ya kware a daka wajen kwarkwarkware baki da kuma shaka mahanci, sama sama ake yi, ba a yi ka zurfafa dan kana aika ja su su wuce ko. Eh, wa sawmu yawmi Arfa li ghairi al-hajj, kuma an so mutun yayi azumin ranar Arfa da wanda yake bai je aikin haji ba. Duk wanda bai Allah bai kaddara mata yayi aikin haji ba, to ana son yayi azumci ranar Arfa, akwai lada ƙwarai da gaske, mun yi bayani. Wa yawmi Tasu'a wa Ashura, da ranar Tasu'a da Ashura. Yaushe Tasu'a da Ashura? Ranar 9 da watan al-Muharram da kuma 10 da watan al-Muharram. Wa thalatha ayyami min kulli shahr, da kuma kowane kwana uku cikin kowane wata, kowane kwana uku a cikin kowane wata. Duk wata in zaka iya kai azumi wa kai ma Allah azumi guda uku, duk wata azumi da uku. Wala takhtasu bi ayyamil bid, ba dole ba sai an kebance kace dole sai ayyamul bid. Ayyamul bid shine 13 da 14 da 15. In kai su fa ni'ima, in kuma ka zaɓi su ranakun da kai ba laihi. Abinda ake da buƙata ka dai wa Allah. Mun fahimta ko? Wala yukrahu sawmu yawmil jum'ati munfaridan, kuma game da kyamatar, an kyamace yin azumi a ranar juma'a shi kadai. Ba azumi ran juma'a shi kadai. Ka kullu niyyar yin azumi ran juma'a ita kadai, a sai dai in zaka hada ta ko kai Alhamis juma'a ko kai juma'a Asabar. Amma ita kadai kake kace kai kullun juma'a zaka yi azumi, ba sunna bace. Mun fahimta? Dan kaga ya kawo talamun ko wala asalin shi wa yukrahu ne, wa yukrahu sawmi juma'ati munfarida, an kyamaci yin azumin ranar juma'a ta kadai. La, wannan za'ida ce. Wa yukrahu zawqul milh, an kyamaci mutun ya dandana gishiri. Wa majju, ko kuma mutun ya kwarkwara sa. To amma ya halitta mace in tana abinci gida ba mai dandana mata jimiyar tayi gu tayi dandano, sai ta dan lasa ka dan talasa ka ta hada. Ko gomba ita babu lahi inji malamai. Wa muqaddimatul jima' da kuma duk abin da zai ka zuwa ga saduwa, duk abin da zai kai mutum da ya sadu da iyalinsa, to ba ai da ba yayi. Kal qiblati, kamar sumbata, mutum ya sumbaci matarsa ba a so. Kal qiblati, kamar mutum ya sumbaci matarsa da hannu ko da kai ko da baki, duka ba a buƙata, musamman ma da matasa. Wal mubasharati, da kuma runguma, mutum ya rungume iyalinsa cikin Ramadana da rana. Wat tafakkur, da kuma dogon tunani cikin sha'anin mata, ka matse wa tunani da zai iya sa mutum ya fitar da mani ko mazi, ko mutum ya tunanin saduwa haka. Wan nazarul mustadam, da kuma kallon da ba a doke idanu. An-nazarul mustadam, kallon da ba a doke idanu, mutum ya kura mace kan idanu Kusa akwai irin wa'annan mazan ko jarababbu manyu, haka ne? Akwai wasu maza mayu ne wajen kallon mata, ba ga ba ne? Iya kura ma yariya da nuka ga kai, la haula wala quwwata illa Allah ya samu wani lafiya. To irin wannan kallon da azumi ba a so. Mafhum? Tayyib. Wal mula'aba, da kuma wasa tsakanin mata da miji. Mula'aba, wasanni da zai tada mutun shawa, ba a buƙata. Kai har in ta message ma zaka yi message shaka za ta tashi, to ba buƙata ko abin. In ulimat salama, in har ana son zaman lahiya, in dai har ana son zaman lahiya, eh, in an nufaci a zauna lafiya. Kun fahimta? To duka wayannan ababen sai mutun ya kiyaye. Fa yahrumu alaihi zalika, to wannan ya harinta gare sa. Wala yuftiru as-sa'im al-mutatawwi li azima. To yanzu me ke sa mutun ya kuma walwala azumin sa, ya karya azumi? Yanzu mun bayyana abin da aka hana cikin azumi ko? To tambaya, to ya halitta mutun ya dinga hira da matarsa cikin azumi ta hanyar salula? Na'am. A mutum da ya dinga hira da iyalinsa, ya kira ta ne ce na kira ni na kewa sautinki. Na'am. Eh, yana ta da shawa. To shi wanda bai da mata budurwa ce gare sa. Hukuncin yin message da ranar da azumi, mutum ya budurwa ta yi message da azumi. Na'am. To da haka gauraye sai a kiyaye. Sai kada a yi azumin kwana 29 na banza. Kuma akwai masu yi ko? La akwai sai ya shige cikin bargo ta surutu. Kai ka tsammanin Sahih Bukhari yake karantawa. Allah ya samu wani lafiya. To mala ya ce wanda ke azumin nafila, shi dama azumin farilla ba a karya sa. Haramun ne karya azumi ba da larura ba. Me ya larura da za ta karya sa mutun ya karya azumi? Na'am. A farilla mutun ya sha me ya sanya? Rashin lafiya. Amma in mutun ya sha da bisa rashin sani, to wannan ba a kawo masa lafiya. Amma larura ne abin da zai sa mutun gashi da Ramadan iri da muzu ya aje azumi, shine rashin lafiya. Ko kuma mace iri-iri gashi rana tsaka ta ɗauki azumi, amma kare 4 na marece sai kuma ta sha abinci, larura ta jinin haila ko jinin biki, dole ta ashi. Mun baita Allah ya dace da mu. To sai mutum misali, sai mutum yayi fira da iyalinsa, sai mazi ya zo masa, kaga ittifaqa wannan azumin na ranar ya, to zai ci gaba cin abinci ne ko kuma zai share? Sha da onzer sai mutum ya hira mata ta sahe, ya yi ta biro, sai ya kira ta suna hira har suka yi fira da mani ya fito masa. Ya hukuncin azuminsa? Azuminsa ya kare. To yanzu zai ci gaba da riƙe baki ne a matsayin mai azumi, ko kuma a'a zai kawai zai dan nemo exotic area ta kansa? Zai riƙe baki, ba zai ci ba, kuma zai rama wannan wuni. Wannan wunin bai yi ba, kuma zai riƙe sa. To bai halitta da wanda yake azumin nafila, shi mai azumin nafila ko ba da dama da kisa kare azumi. Eh, ana iya kira ka wata walima, ka ɗauki azumi, sai a gayyace ka wata walima. Allah ka zo ka sai an kawo zabiyat. Ku gane ai ko?
Izo ka san zabiyat? Masha Allah. An kawo zabiyat. Eh, kaga ba sai an ce ka karya ba da Allah. Musamman ma in gayyata ka akai, amma in ba gayyace ka ba, ba wanda saka. Shi biki ma in ba gayyace ka kakkaje. Kaida ta walima, in ba a gayyace ka ba ka zuwa. In an gayyace ka, haƙƙi ne ka ci. Mun bayyanta? To an haranta wa mai azumi nafila ya kare azumi li azima, saboda wani abu kawai, saboda wani kudiri kawai, dan dai shi na da shawar mata tai shawa ta motso masa sali, ko kuma a'a, kawai shi na jin yuwa ta kai masa, minister da lantar na ta magana, sai ya ce bari shi kariya shi, ko azumin nafila a yi zanci, to bai kamata ba. Wa in halafa alaihi bi talaq ath-thalath aw al-itq hunnitha illa an yakuna ahda walidayhi. Ko da ko in yayi rantsuwa akan cewa ya saki matar saki uku. Wa in halafa alaihi, koda ya rantsuwa a kansa bitalaqi thalas, da kuma saki guda uku, awil itki, ko kuma rantsuwa ai intarwa, sai ya rantsu ya rantse cewa in ya sha bawansa ya intu, ko in ya sha matarsa ta saku, to ba zai yi ba. Azumin nafila ba a buƙatar da gangan da aka mutun ya karya shi, ba so. Illa an yakuna ahda walidayhi aw shaykhahu, fa innahu yuti'uhu idha kana ala wajhi ar-ra'fa li idamati sawbihi. Sai in ya kasance malamin sa ko mahaifansa da yake wa da'a, to zai masa da'a wannan ɓangaren. Ba sai kuna fahimta ba. Anan mutum qadiyar nan, mutum ne ke da bawa, mutum ne ke da bawa, sai a ce in ya sha matarsa ta saku, ko kuma in ya sha bawansa ya intu. An allaka intar da bawan ta hanyar azumi, shan ta hanyar ya karya azumin, to ba zai yi ba, saboda ya intar da wani, ko ya saki matar, ko kuma dan ta zauna. Amma idan ya zamanto mahaifa ne suka tilasta shi akan suna buƙatar ya kai ya azumi saboda wasu dalilai, ko kuma malami sai, to zai yi wa malamin da'a. Wa man aftara fi nahari Ramadan amadan aw sahwan wajaba alaihi qada'u. Duk wanda ya sha a cikin wuni ranar Ramadan da ranar tsakiyar ranar Ramadan, sai mutun ya karya azumin, ya ci abinci ko ya sha abun sha ko ya sadu da iyalinsa da gangan, to ya asimu, yayi laifi, laifi ne mai girman gaske. Wai tajibu alaihi kaffara, daka ya zan wajibi gare sa yayi kaffara bi ahdi thalathati ashiya, ta hanyar yin abu guda uku. Ala takhayyir, an bashi zabi, duk wanda yake so cikin ɗaya cikin uku zai yi. Wa hiya imma it'amu 60 miskina, ko ya ce da miskini 60 dai kenan ko. Kullu wahidin muddun bi muddihi sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ya bashi, ya ba da muddi ɗaya daga cikin muddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba da mudu ɗaya, ya ba da mudu ɗaya. Wa huwa afdal, shine mafifici. Aw bi siyami shahrayn mutatabi'aini, ko kuma a'a, yayi azumin wata biyu jere da juna.
Aw itqi raqabatin mu'minatin kamilatin ghairi mulaffatatin salima la tustahaqqu biwajhin, ko kuma ya intar da bawa da imani cikakke, ba war take da matsala ba, a lafiyayye, wanda in ba irin ta wannan hanyar ba a samu a intar da shi. To wannan ma a wannan shi ne kafararsa. Idan kafara wanda ya sha azumi ko ciyarwa ko kuma mi ko intarwa. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Kusa lokaci malaba. Albabul khamis, babi na biyar. Ta'am, tafadhal.
Shi wancan mutum da ya gaya wa azumi shi ya lalace. Wannan kamar zai wasu azumi ba zai rama ba.
Kafara shi ne zai rama azumin. A azumi ɗaya zashi wannan ma kafarar wanda ya lalata azumi zai azumi ne guda ya istighfari. Allahu ta'ala a'lam. To akwai abin da ake yi cikin azumi kuma shine itikafi ko? Shine babi na biyar. Malike cewa albabul khamis fil itikaf, babi na biyar a cikin itikafi. Itikafi shine mutun ya tare a masallaci da niyyar bautar Allah subhanahu wataala. Wa haqiqatuhu al-lubs fil masjid lil ibadati ala wajhin makhsus. Ma'anar itikafi shine mutun ya zauna a cikin masallaci don bautar Allah akan yanayi keɓantacce. Wa aqalluhu yawmun wa layla, mafi ƙarancin sa shine kwana da wuni. Wa akmaluhu, mafi cikarsa, ashratu ayyamin, kwana 10. Wa huwa min nawafil alkhair, na daga cikin nafilfilun alkhairi, nafilfilu wanda ake so mutun yayi. Walahu arkanun, shi da rukunai arba'atun, guda huɗu. Al-awwal, na farin, al-mu'takif, wanda zai itikafi. Waye kamata ya itikafi? Wa huwa muslim, wa huwa kullu muslim, na farin ya zama to musulmi, mumayyiz, wanda yake bambantawa, ma'ana wanda ya balaga. Fa yasihu min al-mar'ati was-sabi war-raqiq. Ya halitta, ya dace wanda yake bawa ko ƙaramin yaro ko mace shi ma yayi itikafi. Mata ma suna yin i'tikafi, yara kanana suna mi i'tikafi, bayu ma suna mi i'tikafi. Athani, nabi, as-sawm, azumi. Ana yin itikafi ne cikin azumi. Fala yasihu bidunihi, baka tashi yanzu ka ce ka shiga masallaci kai itikafi. Athani, suna uku, al-mu'takafu fihi, inda ake yin itikafin a ciki. Wa huwa al-masjid, shine masallaci, musamman masallacin da ake sallar juma'a. Fala yasihu fi ghairihi, bai dacewa mutun ya itikafi inda ba masallaci ba. Ar-rabi'u, na huɗu, al-istimraru ala amalin makhsus min al-ibadati, shine mutun ya dage da yin wani aiki na ibada keɓantacce. Wa huwa as-salatu, kamar sallah, wa qira'atul qur'an, da karatun qur'ani, wa dhikrullahi ta'ala, da ambatan Allah. Ba a zo bai itikafi a ta WhatsApp ana dora kaya saman istaci. Kusa akwai su wannan kaga mutum ya shiga itikafi sai shi awa biyar shi hira da mata ta. Wa yukrahu an yaf'ala ghayra hadhihi thalatha, an kyamace wani abu wanda ba wa'annan ba, irin sallah, karatun qur'ani, ambatan Allah. Mimma huwa ibadatu kal ishtighal bil ilm, kama shagaltuwa da wani karatu, wani ilimi, wa kitabatul kathir min alquran, kuma rubutawa, mutum ya rubuta diya daga cikin alqur'ani. Aw yakuna imaman ratiban, ko kuma ya zamanto limami ne wanda yake na masallaci. Wa an yarqa ala sathin aw manara, ko ya hau saman satih, wani huri wanda ke son, ko kuma manarar masallaci. Wa an yu'azziya, ko kuma a yi masa ta'aziyya, aw yuhanni, ko kuma a yi masa barka. Wa an ya tafika ghaira makfi, ko kuma yayi itikafi amma ghaira makfi, wanda bai wadatar ba.
Itikafin da bai wadatar ba shine mutun ya zo yana itikafi yana wasu abubuwa wanda su kamata ba. Wa yustahabbu al-itikaf fi Ramadan, ana son yin itikafi a cikin watan Ramadan. Wa ya ta'akkada bil ashr al-akhir min, kuma ya dace da kwana 10 ƙarshe. To akwai abin da ke bace itikafi, in kai su itikafin ka ya ɓaci. Yabtul al-itikaf bi fi'l kaba'ir, yin dukkan wani babban kabira na bace itikafi. Kazina, kamar yin zina, in mutun ya zina itikafin sa ya ɓaci. Wa shurbil khamr, da shan giya, wal kadhib, da ƙarya, wal qadhif, da kuma yi wa mutun qazafi, wa bil jima'i, da kuma mutun ya sadu da iyalinsa, yana itikafi sai ya sadu da matarsa, wa muqaddimati, da kuma duk abin da ke kawo yin jima'in, kal qiblati laylan aw nahara, kamar mutun ya matarsa kiss, ya sumbace ta da rana ko da dare, ala wajhi shahwati, amma da ta hanyar shawa. Wa bil haidi, idan mace na itikafi kuma sai jinin haila ya zo mata, itikafin ya ɓace. Wa bil akli wa shurbi naharan, ko kuma mutun ya ci ya sha da ranan azumi. Wa bil khuruj min al masjid li ghairi ma'ishatin aw li ghairi hajati al insan, ko mutun ya fita cikin masallaci ba da ta larura ba, ko kuma neman abinci, abinda zai misalin ya zama nan to kana itikafi amma babu wanda ke ɗauka wani ya kawo maka abin da ka buɗe baki, sai ka je ka nemo, babu laifi. Ko ta buƙata ta mutun, irin rashin lafiya da su makamancin su. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Nan ya kamata mu kwana. Kun ji karatun yau kamar sama sama ake shi, kasancewar muna ta dan takura min. Na'am. Eh, itikafin mace za ta yi a masallaci, in akwai ɓangare na masallaci za ta iya yi. Eh, ya halitta in akwai ɓangare na masallaci za ta iya yi. Yanzu misalin kamar sitemer cikin masallaci, ai akwai ɓangaren mata ko za su iya. Inda duk wuri ga masjami inda ke da kwai center, akwai wurin mata, za ta iya kuma can ta dinga ibada ta ciki. Allahu ta'ala alam. Na'am, tafaddal. Eh, kamar mutun ya daki azumin nafila, sai ya zo wajen mahaifiyarsa, sai ta dama maka wata hura mai sanyi ta ce ka sha, kuma kana da azumin nafila ne, kana iya kare azumin nafila wannan hure. Ka fahimta? Shikenan. Allahu ta'ala alam. Mun bace karatun? Allah ya sanya alkhairi ya datar da mu. Abani bika ne ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.